Sun kawo uzuri da maganar Janar Muhammadu Buhari ya yi lokacin da rigima ta tsakanin Gwamna Obaseki da Oshiomhole, a inda ya nemi cewa duk wasu matsaloli masu saɓani wanda suke a kotuna, to yana roƙon su a janye su. To a fahimta ta, shugabannin nan na State Working Committee tsakani da Allah ba su fahimci abin da ake nufi, ko kuma sun yi ma fahimtar wata mummunar fahimta. Ba Janar Muhammadu Buhari mai adalci, kuma ba ya ce ya yi suspending ɗin constitution ɗin jam'iyya ba ne. A'a, yana son abin da zai kawo ma jam'iyya ci gaba ne. Saboda haka tunda ko ba a suspending ba, idan akwai cases wanda ana investigation don abin da zai sa jam'iyya ci gaba, to babu dalilin da za a ce ana yi ma bincike kuma na kan mukaminka. Saboda haka ina roƙon shugabannin jam'iyyar APC na Katsina su girmama abin da mutanen Rimaye Ward suka yi na cewa sun kori chairman ɗinsu, chairman na ƙaramar hukumar Kankiya, wanda kuma a fahimta ta haka tsarin mulkin jam'iyya ya ba da. Ina roƙon su girmama wannan domin ci gaban jam'iyyar APC a Kankiya, kuma ya zama shi ne a jihar Buhari an yi abin da an bi doka kamar yadda shi ma kowa sashi mutum da mai bin doka ne. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A sunana Alhaji Aliyu Muhammad, wanda aka yi sani da suna Ali Jini. Godiya da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin hikimar shi ya sa muka kira taro na 'yan jarida don yi masu bayani. Bayani na farko shine muna so mu yi godiya ƙwarai ga shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari, bisa ga adalci da kuma yadda ya saita al'ummar Najeriya akan bin doka da oda. Muna kira na biyu ga ita shiya ta jam'iyyar APC ta jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin Chairman Alhaji Shitu S. Shitu Masala, da cewa kullum al'amari na al'umma, al'amarin siyasa na mutane ne, kuma da mutane ne ake amfani ake samun duk abin da ake iya samu na rabo a cikin siyasa. Kuma ba abin da ke tahiya a hidima in ban da jagoranci. Shi jagoranci komin ƙanƙanta shi, in aka ce kai an baka hurumi na kai kaza, to kana da wannan 'yancin na kai. Idan ko aka karya, aka mulaka, aka anshe ma wannan, to ya zama cewa ba a samu canjin ba, an dai koma a gidan jiya. Al'umma na jam'iyyar APC waɗanda suke ƙaramar hukumar Kankiya yanzu a yau sun kori shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Kankiya, Alhaji Ɗanjuma Mamman Rimaye, daga shugabancin da yake. Duk da an ce a maido shi shekaran jiya, to jiyan ma sun sake zama sun kore, sun kuma rubuta takarda sun ba da, kuma sun ba duk mai ruwa da tsakin da ya kamata a ba. Ina son mutane su gane cewa shi zalunci bai da wa.
Ƙarin haske akan wannan taron 'yan jarida.
Me matsayin kamar youth leader?
Ƙarin haske akan wannan taron 'yan jarida da muka kira akan abin da ke faruwa a ƙaramar hukumar Kankiya. Wannan wani rikici ne wanda shugabannin jam'iyya suke yi na ƙaramar hukumar Kankiya, kuma suka ɗauki mataki wanda matakin muke ganin ya dace, amma aka shigo masu da wani rashin adalci. Sannan yanzu kuma sun sake ɗaukar mataki mai kyau wanda muna jiran a tabbatar mana da adalci akan wannan mataki da suka ɗauka a matsayinsu na iyayen jam'iyya. To abin da zan ce kenan akan wannan taro da muka a sannan mu al'adarmu a ƙaramar hukumar Kankiya biyayya ce ga shugabanni. Alhamdulillah, kuma shugabanninmu suna zanne lafiya, babu wata faraka tsakaninsu a wannan shi, kuma muna biye da su insha Allah. Muna
Kuma ba za mu yadda wani ya shigo mana da wani baƙon abu ba.
Kuma ba za mu yadda ba wani ya shigo mana da wani baƙon abu ba a ƙaramar hukumar.
Alhamdulillah, matakin da suka ɗauka shine adalci kuma shine daidai, kuma suna mutanen nan waɗanda suka ɗau matakin nan mutane ne masu yawa, ba ɗan kaɗan ba ne ba. To kuma sun ga fitina za ta shigo cikin sun haɗu su duka sun yi abu ɗaya. So muna fatan wannan hukunci da suka ɗauka ya tabbata. Alhamdulillah.